Rahama Sadau ta yi ƙorafi a kan waɗanda suka fassara fim ɗin Indiyan da ta fito. Jarumar Kannywood Rahama Sadau ta yi magana tare da bayyana ƙorafinta a kan masu fassara fina-finan Indiya zuwa Hausa, musamman waɗanda suka fassara fim ɗin Indiyan da ta fito, wato Khuda Hafiz. To kamar dai yadda duk masu bibiyar al'amuran da suka shafi Kannywood suka sani cewa jaruma Rahama Sadau ta samu nasarar fitowa a cikin wani fim ɗin Indiya, wato Khuda Hafiz, wanda kuma ita ce jaruma ta farko da ta samu wannan nasara a Kannywood. Duk da cewa jarumar ba wani fitowa ta yi sosai a cikin fim ɗin ba, amma duk da haka wannan babban nasara ce a gurinta. Saboda kamar yadda jaruman fina-finan Indiya suke neman hanyoyi da za a saka su a fina-finan Hollywood na America, haka su ma jaruman Kannywood na Hausa suke neman hanyoyin da za a saka su a cikin fina-finan Indiya. Don haka duk wani jarumin Kannywood da ya samu nasarar shiga fim ɗin Indiya, to ya samu gagarumin ci gaba. Kamar yadda duk wani jarumin Indiya da ya samu nasarar shiga fina-finan Hollywood na America, shi ma ya samu gagarumin ci gaba. Wannan ne ma ya sa a lokacin da aka ce za a saka Rahama Sadau a cikin fim ɗin na Khuda Hafiz, ta shiga wani irin farin ciki mara misaltuwa, har sai da ta rasa ta hanyar da za ta bayyana irin farin cikin da take ciki. Idan kun tuna a lokacin, Rahama Sadau ta wallafa wani bidiyo wanda take magana cikin walwala da farin ciki da jin daɗi cewa za ta shiga fim ɗin Indiya, a taya ta murna. Kafin ku ji ƙorafin da Rahama Sadau ta yi akan waɗanda suka fassara fim ɗin Khuda Hafiz na Hausa, bari mu tuna muku da wallafar da ta yi da irin zumuɗin da ta shiga a lokacin da aka ce za a saka ta a cikin fim ɗin.
नमस्ते दोस्तों, एक खुशखबरी है। पहली बार हम सबको देखने मिलेगी Nollywood in India, यानी कि Nollywood is going to India, जो आज के पहले कभी नहीं हुआ। Oh my God, I am so excited. I can't imagine. I just can't wait to take you through this journey with me. मैं बहुत खुश हूँ। मैं इंडिया दूसरी बार जा रही हूँ काम के लिए और इस बार नॉलीवुड फिल्म के लिए। Oh my God, you should watch this space. I'm so excited. आपके प्यार के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। Yes.
To bayan Rahaman ta yi wannan bahot bahot shukuriya ɗin, sai kuma aka ga abin ya tabbata, wato sai aka ga ta shiga fim ɗin Indiyan, ta fito tare da jaruman Indiya. To kamar da yadda kowa ya sani, kowanne yare suna da masu fassara musu fina-finai da yarensu. Wato kamar misali, sai kaga an yi fim ɗin Turanci amma wasu sun fassara shi da Larabci ko Faransanci, ko kuma kaga an yi fim ɗin Larabci amma an fassara shi da Turanci ko Canisanci da dai sauransu. To haka mu ma a Hausa muna da masu fassara mana fina-finai kamar kamfanin Algaita Dub Studio, kamfanin Sultan, kamfanin Yusuf Zamani da dai sauransu. To kamfanin Sultan dai su ne suka fara fassara wannan fim na India wanda Rahama Sadau ta fito a ciki, wato Khuda Hafiz. Sai dai kuma Rahaman ta yi ƙorafi a kai kamar yadda ta wallafa akan shafinta na Twitter. Gashi nan kuma kai tsaye kamar yadda muka ɗauko daga shafin nata na Twitter, inda Rahaman ta ce, "Fassara Hausa na fim ɗin Khuda Hafiz Chapter 2, mai yasa basu kira ni na yi da muryata ba?" Sai kuma wani mai suna Usman Solo ya magana a ƙasan wallafar ta Rahama inda ya ce, "Wata muryar da suka saka miki kenan." Sai kuma ya sa fuskar ɗan aljanin chatin mai ƙyalƙyala dariya. Sai ita ma kuma Rahaman ta bashi amsa a ƙasa ta ce, "Bari kawai." Sai ita ma ta sa dariya.